Nan guda biyu da gaskiya yayin da suka kawo abubuwa na neman kusanci zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓa ma ɗayan, wato shine Habila wanda ya kawo rago, walam yutaqabbal min al-akhar, ba a karɓa ma Qabila ba wanda ya kawo damin kayan abinci. Qala la aqtulannak, shi kuwa da ya ji zafi ba a karɓi nasa ba, sai ce wallahi sai na kashe ka. Sai Allah ya ce a'a, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, ai Allah kaɗai yana karɓa ne ga waɗanda suka yi taƙawa. Tunda kai an gaya maka, babanku ya gaya maka, annabi ne cikin annabawan Allah, ga yanda za a yi, amma ka ce kai baka iya ji ba, ka ce kai baka yadda ba, ba za ka bi wannan ba. An ce to ga hanya ta warware wannan rikici, kowa ya kawo ƙurbani nashi, ya kawo, in Allah ya karɓa shi kenan. Idan annabi Adam ya yi hukunci baka yadda ba, to yanzu Allah ya yi hukunci, ya kamata ka karɓa. Nan ma ya ce bai iya ji ba.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.